Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, a cikin wannan labari namu mai suna Rana Ɗaya. Kashi na 37 wanda Mimi B ta rubuta. Iyalin Ummin Abdullah, Hajiya Khadija Momo da kuma Hajiya Suwaiba su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin. Da fata Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Afzal kam yana fita daga police station ɗin ya kama hanyar TH don duba lafiyar Amal tashi. Sai dai kamar jiya, yau ma nurse ɗin da ke bakin ƙofar ne ta hana shi shiga. Ba irin roƙon duniyar da bai yi mata ba amma ta hana shi shiga a cewarta ba shi da appointment da kowa. Ana cikin haka sai ga mami ta fito, bai ɓata lokaci ba ya je ya tare ta, "Mami, ina kwana?" Kamar wacce ba za ta amsa ba ta ce, "Lafiya lau, wani abu ne?" "Mami, ya jikin Amal?" ya tambaye ta. "Da sauƙi, idan abin da ya kawo ka kenan kana iya komawa hanyarka." "Mami, don Allah kar ki yi min haka. Mami, na san ban kyauta muku ba, amma ku yi haƙuri ku bani wani damar. Ɗan adam ajizi ne, kuma na gane kuskure na, don Allah ku yafe min." "Ka ɓace ka bani waje Afzal, duk kalar wulaƙanci da rashin mutuncin da ka yi wa bebi, har kana da bakin cewa a sake baka wani damar kenan saboda ka kuma wulaƙanta ta ko? To wallahi ka yi ƙarya Afzal, don kuwa bebi ta fi ƙarfin a wulaƙanta ta. Shi yasa nake son tun kafin raina ya ɓaci, ka fice a nan, kar na sa a yi waje da kai." Tana kaiwa nan ta bi gefensa ta wuce. Kaɗan ya rage Afzal bai yi kuka ba a wajen. Waje ya nema ya zauna ya haɗa tagumi haka har mami ta zo ta wuce shi. Da baƙar leda a hannunta da alama breakfast ne ta je ta siyo musu. Ba ta yi mai magana ba ko kallon kirki ba ta ƙara yi mai ba. Miƙewa ya fice inda ya wuce gidan madara ya siyo kayan ti da dama wanda a hanyarsa na dawowa Abba ya kirawo shi. Connecting wayan shi ya da Bluetooth na motan sannan ya ɗaga, "Hello Abba." "Na'am Prince, kana ina ne?" Ya ce, "Na ɗan fita cikin gari ne Abba, ko za ka iya biyowa ta nan? Ina son mu yi magana." "To Abba, babu matsala," ya amsa. "Ya jikin Amal?" ya tambaya, "Wani asibitin take? Kaga ya kamata ni da umminka mu je mu duba ta ai." Gabansa ne ya faɗi, ya san komai jimawa da daɗewa gaskiya zai fito. Su Abba za su gane Amal ta yi masa yaji. Daga nan kuma ya san nashi ya ƙare. Har hango kalan masifa da fushin da Abba zai yi mishi ne idan ya gano cewa Amal ta yi yaji bisa ga rashin kyautatawar da yake yi mata. Prince ya kira sunan shi, ya ce, "Eh, a TH aka riƙe ta." Ya amsa cikin sauri, "To in ka taho sai ka kai ni da umminka mu je mu duba ta ko?" "Eh Abba, sai na shigo." "Allah ya yi maka albarka Prince." "Amin Abba." Sannan ya katse wayar. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ƙarasa asibitin. Nas ɗin da ke ɗakin bakin ward ɗin still ya je ya same ta. "Bawan Allah, wai baka gajiya ne? An faɗa maka baka da appointment da kowa, ba za ka iya shiga ba." Ya ce, "Eh na sani, kuma ba wai na dawo kan haka ba ne." Ledar da ya ciko da gwangwanin madara da Milo ne da sauran abubuwan ti masu tsadan nan da sauran kayan ti ya ɗago ya ajiye a kan tebul nata. "So nake in biya bills na magungunanta da kuma na ɗakin ta na kwana 7. Na san kafin nan an sallame ta. Kar ka damu da hakan, bawan Allah da ya kawo ta asibiti jiya ya riga ya ɗauki nauyin komai." "Ko waye shi?" Ya ce ta ce bai faɗa ba saboda ya ce kar a saka sunan shi. "Allah sarki, Allah ya saka mishi. Ga wannan to ina so ki kai mata, amma na san idan kika ce in ji ni ne ba za ta amince ta karɓa ba." "In ji wa zan ce to?" "Ki ce mata in ji mutumin da ya kawo ta asibiti jiya ne." "To zan sa a kai mata, kar ka damu. Ki ce ina gaishe da ita don Allah." Nan ma ta ce kar ka damu. Shi kuma gaisuwan in ji wa? "Ki ce in ji Habibu kalbinta." "To zan faɗa, thank you," ya ce kawai.
Ta ce, to ni kafa na je na faɗa kuma abin ya dawo kaina, ta tambaye shi, haɗe da zuba mai ido. Ya ce, don Allah ai na ce, tukunnan ma me ya haɗin ka da mara lafiyan nan ne, kai mijinta ne? Ya amsa da eh. Ta ce, to me yasa iyayenta suke korarka haka? Matsala muka samu ne har ta yi yaji ta koma gida. Shi yasa nake son ki taimaka min don Allah saboda ina son matata. Faɗi abin da kake so. Ya ce, ina son in san wani abu, ko wani abu ya samu lafiyar cikin da ke jikinta bayan hatsarin jiya. To ni ba ni muka yi mata aikin ba jiya, ‘yar uwata ce suka yi mata, kaga ko ba zan sani ba. Ya ce, to don Allah ki kira ta ki tambaye ta, don ba na son bebi na ya samu matsala. Shiru ta yi bata ce komai ba, tana ɗan zargi. Hannu Afzal ya sa a aljihunsa ya ciro wallet ɗin shi, ya ƙirga kuɗi ya ajiye mata. Ki sa kati wannan, kar ki damu kin ji, ki tambaye min ita. Ba makawa ta ɗau ba ɓata lokaci ta ɗau wayarta kamar yadda ya buƙata. Sai bayan 'yan mintuna kaɗan ne ta ce, bebinka yana nan lafiya, babu abin da ya same shi. Alhamdulillah ya yi furta, wani kalan ajiyar zuciya Afzal ya sauke. Ya ce, na gode sosai, lallai da alama kana ji da wannan ɗan naka, ɗan fari ne ko? Insha Allah ya amsa yana murmushi yayin da ya kasa ɓoye farin cikinsa. Ayya, Allah ya sauke ta lafiya to. Amin, na gode, bari zan koma an jima zan dawo. Ta ce, to shikenan sai ka dawo. Amma ki tabbata kin isa da saƙon da na baki. Kar ka damu. Da haka suka yi sallama yana ficewa ya bi ta gida inda Abba ke tsammanin shi. Ka hau kujera ka zauna mana sai ka ce wani baƙo, Abba ya ce da shi. Abba kar ka damu, nan ɗin ma ya min. Batun Nazifa ne dama, hukuncin da ka yanke ya yi daidai Prince, kuma ni da umminka muna bayan ka 100%. Ya sanar da shi yayin da Ummi da ke gefensa take gyaɗa kai, cike da goyon baya. Na gode Abba. Tabbas duk wanda ya zalunci wani shi ma bai kamata a bar shi haka ba, sai dai Allah ma muna yi masa laifi kuma ya yafe mana. Idan muka nemi tuba yana yafe mana. Shi ne nake son kai ma ka duba ka yi mata haƙuri. Nazifa matarka ce har yanzu Prince, na san abin da ta yi da zafi amma ka yi haƙuri. Abba, irin wannan sheɗancin da yarinyar nan ta ka san irin sheɗancin da yarinyar nan ta rinƙa yi kuwa? Inda ka sani ba za ka ce a tausaya mata ba. Ban so na ƙirga abubuwan da ta yi min ba ne saboda darajar iyayenta, amma abin da Nazifa ta yi min ta kuma yi wa Amal ya ci a ce na rubuta mata takardar ta yanzu haka. Subhanallah, me ta yi maka? Kwashe komai ya faɗa musu. Abin da ya ɓoye shi ne yajin da Amal ta yi da kuma cikinsa da take ɗauke da shi. Nazifa dai, Ummi ta faɗa, ita fa Ummi, subhanallah yarinyar da nake cewa ta yi hankali, ta rungumi ƙaddararta, to in dai haka ne kam. In dai haka ne kam, ranar dinner ɗin Amal kenan, ita ta sa aka ɗauke mata headtie ɗinta. Sosai ma kuwa Ummi, kika bar ni har kika ai ba ma haka ba, har wannan rushe kek ɗin da yarinyar can ta ita ta tura ta. Kai amma yarinyar nan akwai ta da sharri. A ce iya shekarunta haka ta iya wannan makircin. Allah sarki Amal baiwa Allah ya jikin nata. Alhamdulillah da sarki ya faɗa, bata ji ciwo ba dai sosai ko? To alhamdulillah, bai isa ba ya ce, eh gashi ma saboda shi kansa bai san iya ciwon nata ba, banda fashewa kan da mutumin shago ya faɗa masa. Gaskiya Nazifa bata kyauta ba, kuma ko da ni ce a yanayin da kake ciki abin da zan yi mata kenan. Ka yi haƙuri, ko don iyayenta ka yi mata haƙuri, kar ka yi magana kotun nan, dukanta da kai kuma da ka sa ta kwanan sel hakan ma ya ishe ta, ya sa ta nadama, ka yi haƙuri, ka ja baya da maganan nan. Ya buɗe baki ya ce Abba zai yi magana. Abba ya ce don Allah Prince, wallahi roƙona abanta yake, duk da shi ma ba wai ya ji daɗin abin da ta aikata ba ne, amma sai dan ‘yarsa ce, ka san hannun mutum ba zai riɓe ba ya yanke ya wullar. Ya so ko an Ko an sake ta ma iyayenta ɗaukanta za su yi su tafi can gidansu, kai kuma idan ka ji ka wuce za ka iya dawo da ita ɗakinta sai ka yi bikonta. To shi kenan Abba, amma don Allah ka bari ta sake kwanan sel ɗin ko da yau ne, in ya so gobe sai na sa a sake ta, abin da ta yi wa Amal zafi yake min. Ko ya ka ce Prince, ni dai kawai kar a kai maganan nan kotu. To Abba, insha Allah, na gode, Allah ya ci gaba da yi maka albarka. Amin ya amsa, shi da Ummi suka amsa tare. To Hajiya Maryam, ki je ki shirya Prince ya kai mu mu je mu duba Amal, sai ki ɗiba mata abubuwan da za mu kai mata na dubiya. To Alhaji ta amsa nan ta miƙe bayan da Afzal ya bi ta zuwa sashinta, yayin da yake tunanin ta ina zai fara sanar da ita cewa Amal ta yi masa yaji. Shi kaɗai ya zauna a falon yayin da ta shige ɗakinta don canja kaya, sai dai har ta fito ta zauna gefensa bai sani ba, tsantsan yadda ya nisa a cikin tunani. Prince ta ambaci sunan shi haɗe da dafa kafaɗar shi, a firgice ya ɗago kai yana kallonta. Lafiya, tunanin me kake haka? Ya ce babu komai. Yau kuma gaya min dai menene, tunanin Nazifa kake? Ya ce a'a. Ta ce to menene, ka gaya min kaji? Ya ce Ummi, akan Amal ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ta faɗa. Haka kawai ta ji gabanta ya tsinke. Ta ce me ya sami Amal ɗin? Ba dai wani abin ba ne ya same ta ko? Ummi, dan Allah kai ki ga laifina. Wallahi zafin so da kishin da nake yi mata ne ya janyo komai. Sanin kanki ne ina son Amal, son da ni kaina wata ran har tsoro yake bani. Tabbas ina sane da hakan Prince, me ya faru? Ka gaya min. Ummi, Amal ta bar gida. Ummi cikin tashin hankali ta ce take tambayar shi ta bar gida kamar ya? Ta yi min yaji kwana 2 kenan yau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin Amal ba ta gidanka? Ba ta gidanka ma lokacin da Nazifa ta tura aka kaɗe ta. Kai zalla ya iya gyaɗa mata. Me ya faru ta tafi? Akan abubuwan da Nazifa ke yi mata ne. Kusan hakan. Prince, ka buɗe baki ka yi min magana mana. Me kake cewa ne? Ummi, duk ni na janyo komai. Tunda Nazifa ta fara kawo min ƙara Amal ban taɓa ɗaukan mataki a kan hakan ba. Na ci gaba da kallonta da laifin ne har ya zamana ko magana ba ma yi. Ana cikin haka kuma Safiya ta ce min wai Amal ta fara shigo min da maza cikin gida, kai kuma ka amince, ta yi saurin katse shi. Ummi, wallahi kishin da nake ne ya sa ya jawo komai. Mari mai rai da lafiya ta kai wa ƙeyar shi, amma ban taɓa sanin kai soko ba ne Prince sai yau. Rai ya haɗe yana mai susa ƙeyan shi bisa ga zafin marin da ta yi mai. Har za a ce Amal tana kawo maka maza cikin gida kuma ka amince ba tare da ka yi bincike ba. Ai ba ma abin bincike a nan, daga ji an san sharri ne da ƙazafi. Ummi, ni wallahi ba zarginta nake ba. To me kake yi? Ai dai idan an ce mutum na kawo maza gida, kwana da su yake kenan. Wallahi ni ba haka nake nufi ba, na san Amal, na san ba za ta taɓa cin amanata ba. To da aka faɗa maka, me kai sai ka same ta ka ce mata kana zarginta? Ni kawai ce mata ne ban yafe ba idan ta sake shigo min da maza gida. Wallahi kai ka sayi yajin da Amal ta yi da hannunka. Lallai ashe baka fasa halin nan naka na amincewa da duk abin da aka faɗa maka ba. Yaushe za ka yi wayo Afzal? A ce kaman ka amma ba bincike ba komai. Da an gaya maka magana sai ka ɗauka kawai. Ummi, don Allah ki yi haƙuri, kai ka sani har yanzu kan bakin da ya sa Amal ta yi yaji shi ke zai da ita ɗakinta. Ummi, please don Allah kai ki min magana kamar haka. Don Allah ku taimaka, ku yi yadda za ku yi ku dawo min da Amal, ba zan iya rayuwa ba ita ba. Ta ce ka je ka sami iyayenta? Jiya muna tare a asibitin amma ko sauraro na ba su yi ba, balle in samu damar ba su haƙuri. Duk fushi suke yi da ni. Ganin Amal ma sun hana ni. Ɗazu ma da na je amma fushi mahaifiyarta take da ni. Ai dai danka kenan, nan gaba ko ɗan akuya ka gani cikin gidanka aka ce maka na Amal ne, sai za ka yi bincike ka ji ta bakinta kafin ka amince. Ummi, don Allah kar ki min haka. To ya kake so in yi? Kai shikenan kullum baka da aikin da ya fi Ka ringa tafka shirme, ka bani da abbanka da ba da haƙuri da neman alfarma. Ummi, ki yi haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa ba Amal ba. Za ka koya, kar ka damu. Ina abbanka ka sanar, bari in samu abbanka in sanar da shi wannan rashin hankalin da ka tafka. Kafin ta miƙe ya zaunar da ita. A Ummi, kar ki faɗa mishi, ki bari sai idan mun dawo na koma gida. Ke ma kin yi min faɗa, ballantana shi, ai ban san me zai min ba kuma. Ashe ka san kayi ba daidai ba kenan. Har Amal ce za a ce maka tana kawo maza gida ka yarda. ‘Yar da har yau ban taɓa ganin ƙwayar idonta ba tsantsa saboda tsabar kunya. Ki haƙuri. Ai ba ni za ka ba haƙuri ba, ita za ka je ka samu ka ba haƙuri. Ke ma zan ba ki, don Allah kai ki sanar da Abba. Ta ce ni kawai ka bani hanya na wuce. Mutum ya girma ga shekaru amma har yanzu babu wayo ko kaɗan. Hannunta ya sake ƙanƙamewa, don Allah kai ki gaya Abba. Ya sanar da ita tamkar zai yi kuka. Kuka za ka yi min ne? Ta tambaye shi. Kai ya saurin kaɗawa yana cewa a'a, aikin banza kawai, duk na bi na ɓata ka, ka zama wani abin daban. Ta ce mai to ita kuma Amal ɗin fa? Ka samu kun yi magana da ita tun tafiyarta? Na ta kiranta jiya amma bata ɗaga min kiran ba. Tana matuƙar fushi da ni ne, don Allah Ummi ki yi haƙuri. Hararsa ta yi ba tare da ta sake cewa da shi komai ba. Haka har suka isa asibitin bata sanar da Abba ba, tunda su Ummi ba son ganinsa suke yi ba. Ko ƙudurin shiga cikin Afzal bai yi ba, gudun kar a garin hakan magana ya fito Abba ya gano gaskiya kuskuren da ya aikata. Ya fi son sai idan har ya sauke su ya koma gida tukunna Ummi ta sanar da shi komi, ko yaya da ya san ba kiransa Abba zai yi ba, musamman ya ce zai mai faɗa a kan hakan. Suna kusa isa ne ya ce, Abba, waya na ba kiredit, ko za ka kira Fafi ka ce mishi mun iso. Ya ƙirƙiro ƙarya, sanin ko ya kira Fafi ba lallai ba ne ya ɗaga ba. Ba gardama Abba ya kira Fafi ya sanar da shi isowarsu. Fafi ya ce to ga nan fitowa. Ya dai Ummi ta tambaya, ya ce yana fitowa. Jin haka sai Afzal ya shafe aljihunsa ya ce wayyo Allah, da gangan ya faɗa. Abba ya ce lafiya, ya saurin tambaya. Na yi mantuwa a mota ne, ina zuwa. Ummi ɗan riƙe wannan filis. Ya magana yana miƙa mata ledar abubuwan da suka ɗebo wa Amal, haɗe da tura mata. Sarai ta gane filan ɗin nashi, so yake ya gudu, gudun kar asirinsa ya tono. Ummi ya kira ta a hankali. Kai ta ɗaga kawai yana mata alama da ido, ta sa hannu ta amsa, ya yi sauri ya bar wajen kafin Fafi ya fito. Har su Ummi suka miƙa gaisuwa Afzal bai dawo ba. Can da ya hango su daga nesa sannan ya ƙarasa, lokacin har Fafi ya raka su ya koma ciki. Kai kuma daga ɗauko abu sai ka ƙi dawowa, Abba ya ce da shi. Ya magana yana sosa gefen kanshi, mun haɗu da wani abokina ne matarsa ta haihu, shi ne na je na yi mata barka. Ita dai Ummi banda idar da ba abin da take bin Afzal da shi. Tun yana yaro haka nan yake, da ɗan banzan halin nan, ba yadda ba ta yi da shi ba amma ya kasa canjawa. Mutum zai yi masa laifi ba zai same shi ya faɗa masa ba sai aukin zurfin ciki. Bayan nan gashi da duk maganar da aka faɗa mishi ba bincike ba komai yake amincewa. Gashi a yanzu inda ya banzar ɗabi'a tashi abin da ta jawo mai a banza yana son ya rasa rayuwar shi ma. Allah sarki, Allah ya raya abin da aka haifa. Amin. Mu tafi ko? Ba za ka je ka duba matar taka ba, in ya so mu jira ka a nan ko kuwa? Zan dawo an jima, ba zan so in ajiye ku kuna jira na ba. Abu ya ce to shi kenan mu tafi. Nan suka koma gida. Suna zuwa ne Abba ya ce, ai na ɗauka yanzu za ka koma. Abba ya tambayi Afzal da ke ƙoƙarin saukowa daga mota. Zan ci abinci ne tukunna. To ni na wuce ɓangare na zan shirya saboda ina da mitin.
Daga nan Afzal ya bi bayan Ummi suka zarce ɓangarenta. Ni fa ba ni da abincin da zan baka, ta ce da shi bayan da suka shiga ciki. Ba don haka nake nan ba Ummi, ina so na tambaye ki ne a jikin Amal ɗin. Da sauƙi ta amsa shi sama-sama, a ina ta ji ciwon? Kanta ne ya fashe ta gefe, sai kuma targaɗe da ta samu a hannu da ƙafarta. Har cikin ransa ya ji wa Amal yayin da ya sake tsanan Nazifa. Ji yake yi kamar kar ya ja baya da kai zancenta kotu. Sa'a ta ɗaya kawai Abba ya sa baki, da kuwa sai ta ga abin mamaki. Allah sarki Momi, ina fatan na ganta. To kana iya koma gida tunda da na sanar da kai abin da kake buƙatan ji. Momi, ke ma fushi kike da ni? Ya tambaye ta a marairaice. Ta yaya ba zan yi fushi da kai ba Prince akan wannan rashin hankali da rashin tausayin da ka tafka? Ummi, ki yi haƙuri, Amal na fushi da ni, Papi da Mami ma suna fushi da ni, ke ma kina fushi da ni, ina kike son in sa kaina? Don Allah ki yi haƙuri. Sai kuma ya bata tausayi, shikenan, me kake so ka ci? Ni ba na jin yunwa, abu ɗaya nake so, ki daina fushi da ni don Allah. Ta ce shikenan na daina, Allah ya ba Amal lafiya. Amin, ya amsa tare da rungume ta. Ta ce zan yi ma abbanka magana insha Allah, Amal za ta dawo a gare ka amma da sharaɗi, ta sanar da shi haɗe da janye shi daga jikinta. Muddin muka samu muka dawo da Amal gare ka, ka sake cin zarafinta, zan yi fushi da kai sosai, fushin da ba zan taɓa sakkowa ba. Ummi, na amince insha Allahu ba zan sake zaluntar Amal ba, wannan ɗin ma sharrin shaiɗan ne, amma daga yanzu na yi hankali ba zan kuma sakewa ba. Yauwa Ummi, ya kira ta, wani abu ne kuma? Ummi, Amal fa tana ɗauke da juna biyu. Riƙe baki ta ce kace mene? Ta tambaye shi haɗe da zaro ido. Amal tana da juna biyu. Prince, wasa kake ko kuwa? Ta tambaye shi yayin da ta kasa ɓoye farin cikinta. Ka san fa ba a wasa da irin wannan maganar. Ya ce na sani, kuma da gaske nake. Masha Allah, alhamdulillah, ashe dai akwai rabo, ni ma wata rana zan ga jikana na kaina, amma na yi farin ciki. Wayyo Amal baiwa Allah, yarinyar nan ta ko'ina ta yi Prince, ga kunya ga nutsuwa ga hankali ga ladabi, bugu da ƙari kuma gashi tana ɗauke da jikana wato ɗana. Ummi ta tambaye shi ta ce mai wata nawa ne, ya ce ni ma ban sani ba, a bakin Nazifa nake ji. Ashe dalilin da ta sa a kaɗe Amal kenan, don ta samu ta raba Amal da abin da ke cikinta. Wallahi ko a mafarki ban taɓa sanin Nazifa ba ta da hankali haka ba sai yanzu. Yanzu saboda Amal ta riga ta ɗaukan cikinka, shi ne har za ta sa a buge baiwar Allah. Wallahi Ummi, shi yasa ban so Abba ya amince wa Daɗi ba. Na so a bar ni in kai ƙararta kotu saboda a hukunta min ita. Ka yi mata haƙurin kawai Prince, ai ko a haka ma ta horu, Allah ma da kansa ya ce yana tare da masu haƙuri da yafiya. Kuma ka ga wala Allah ma idan ka yafe mata kai ma Amal da iyayenta idan ka yafe mata kai ma Amal da iyayenta su yafe maka, saboda ba Nazifa ba ce kaɗai mai laifi. Haka ne kam Ummi, to bari zan koma gida in ɗan huta, ba za ka jira ka ci abinci ba, ta ce da shi. Ya ce na gode, to Allah ya kare. Gidan Amal ya koma ya miƙe a kan gado sai tunaninta yake yi, ya sa ya daina yin hakan. Can ya ɗago wayansa ya shiga kiranta, miss call kusan 5 ya yi mata amma ba wanda Amal ta iya ɗagawa. Da ya gaji da kira ne kawai sai ya tura mata saƙo. Daga ƙarshe kamar jiya yau ma ko karantawa ba ta yi ba ta goge shi. Sannu ko Mami, ta ce mata. Sannu da hidima. Allah ya saka miki da gidan aljanna. Amin, wannan ƙawarki mama ce, wannan ƙawar taki mama tana son ki. Allah ya bar zumunci. Gaskiya sai dai in ce alhamdulillah. Kawai dai Allah ya sanya rabo ne tsakaninki da Afzal. In ba haka ba, da Abdul ɗinki kika aura na tabbata wancan ba zai taɓa wulaƙanta ki ba yadda Afzal ya yi miki. Haka ne mami, ko ni ma sai da na yi tunanin hakan. Idan da yaya Abdul ne na tabbata zai mun uzuri, amma yaya baya yi wa mutum uzuri, kuma a ce Mata har zai amince zan shigo mishi da maza cikin gida. Ke dai bar shi, shi ke tattare da asara, da alama ma bai faɗa wa iyayensa ba, kin yaji. Shi kansa kunya abin da ya aikata ma yake ji, tunda Allah ya fitar da ni kam ai sai dai in yi mishi godiya. Yaya ba zai sake samu na ba balle har ya wulaƙanta ni yadda ya a baya. Kina nufin kun rabu kenan? To mami, a dalilin me zan koma masa tunda zargi na ya shiga tsakaninmu? Ai ko Allah ma ya haramta zaman da zargi ya shiga. Haka ne kan baby, amma Mami za ta ci gaba da magana ne, ta ce mami da Allah bana ƙaunar maganar da ya shafi yaya. To shikenan, kayan tea ɗin can fa daga gunwa? Ta ce wata nas ce ta shigo min da su wai ɗazu, wai in ji mutumin da ya biya min kuɗin asibiti ne. Allah sarki, wannan bawan Allah da gaske yake a neman aljanna, idan da haka duk inda duk haka masu hali suke, ai da talaka ya ji daɗi. Sosai ma kuwa wallahi mami, Allah ya saka mishi da alheri dai kawai. Amin, kina jin yunwa ko? A ɗazu na sha tea. Mami ta ce ai tea ba abinci ba ne baby. Yanzu fa ba ke kaɗai ba ce, dole ki dinga cin abinci sosai don lafiya abin da ke cikinki. Ta amsa da to mami. Gashi kuma ba zai yiwu ana siyo miki abinci ba, kullum kin san halin da muke ciki. Amma bari yanzu in je gida in dafa miki duk abin da kike so akwai. Akwai komi da yake so. Ba ni da matsala da hakan mami, dama Papi ne ya ce duk abin da nake so ai za a dinga kawo min. Yanzu ma haka wai Burabusko ya tafi ya je ya samo mu. Tunda na yi aure ban sake ci ba, saboda yaya ya ce baya son shi, shi yasa ma bana yi a gida. Mami ta ce Allah sarki, to shi kenan, bari na zo mu yi miki awwala tun da lokacin azahar ɗin ya kusa ko? Gaskiya kam kika tafi ba wanda zai taya ni. Bayan mami ta taimaka mata ta yi awwala ta yi sallah ta fice. Dadi na tasowa daga sallah azahar ya yi TH don duba Amal, so yake ya samu koda silin gashin kanta ne wanda za a iya gudanar da DNA test da shi, don ya samu ya gano ‘yarsa take ko kuma a'a. Cikin sa'a kuwa da ya isa asibitin ba mami ba Papi, ƙofar waɗanda aka buɗe masa sannan ya shiga, inda ya sa direban sa ya yi mai gadi daga waje. Sallama ya amma shiru ba amsa kasancewar Amal tana sallah. Shi kuwa sai ya yi tunanin ko bacci take yi. Tunda nas ɗin ta ce masa ba kowa a kanta, a hankali ya buɗe ƙofa ya tarar da ita tana sallah a zaune. Tsayuwa ya daga bakin ƙofa yana jiranta, yayin da yake tunanin ta ina zai fara samun koda gashin kanta ne. Can sai ya hango kum a gefen gadon nata, wanda mami ta taje mata gashinta da shi. Ta kuma manta bata yasar a cikin bola ba. Wani hamdala ya sauke sannan a hankali ya ƙarasa ya ɗau kum ɗin, haɗe da zare gashin ya cusa a aljihu. A lokacin da yake ajiye kum ɗin Amal take sallame sallarta. Baba sannu da zuwa, ta ce da shi lokacin da idonsa ya haɗu tana mai mamakin ko me yake yi a kusa da gadonta. Haka ya gano kamar tana zargin wani abu ne ya wayance, ya zaro envelope na kuɗi a aljihunsa ya ajiye a gefen gadon. Dama na ce bari in duba ki ne a hanzarce kafin in wuce, sai kuma na tarar kina sallah shine na ce bari na ajiye miki kawai, tunda ba abu ba ne mai yawa. Allah sarki baba, baka gajiya. Na ga kayayyaki dama ɗazu, na gode Allah ya saka da alheri. Duk da cewa bai fahimci kayayyakin da take nufi ba, sai kawai ya amsa. Amin ta ba komai, Allah ya ƙara sauƙi, ina fatan jikin naki da sauƙi. Alhamdulillah baba, ina samun kulawa sosai. To ma da labarin koma daga dama wani waje zani. Allah sarki na gode, Allah ya saka da alheri. Gashi ka zo yau ma iyayena ba su nan, sun so su yi maka godiya. Ba komai ki ce musu kar su damu. Sai na sake juyowa, nan ya yi mata sallama ya fito a gurguje suka bar asibitin, gudun kar su haɗu da mami ko Fafi. Wani private clinic suka nufa inda ya sanya gashin kan Amal a cikin wata farar leda. Sannan shi ma ya tsinke kaɗan daga cikin na gemunsa ya sanya a leda daban ya miƙa wa direbansa Tare da yi masa kwatancen likitan da yake son ya kai mai. Har ka kai mishi? Eh Alhaji, ya ce result ɗin zai fito nan da kwana 3. To madalla, sai mu wuce ofis ko, saboda ina da appointment da wasu. Da yamma bayan Daddy ya dawo gida, sai dai har nan bai ji labarin an sako Nazifa ba. Wayan Afzal ya kira inda ya ji a kashe take. Dama da gangan Afzal ya kashe wayan nasa, sanin Daddy zai neme shi. Da misalin ƙarfe 6 sabon layi ya kira Momi, tana ɗagawa ta ji muryar Nazifa. Momi, dan Allah ku taimaka min, ba na son in sake kwana a nan, dan Allah ku yi haƙuri. Ba daga mu ba ne Nazifa, daddynki ya yi wa Afzal, mahaifin Afzal magana, shi ma ya ce zai yi wa Afzal ɗin magana, amma shiru har yanzu. An kira Afzal ɗin ma layinsa a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan Allah ku kira abbansa, ku taimaka a fitar da ni Momi. Na ji Nazifa, ki ƙara haƙuri. A nan ta katse wayar. Alhaji, ko za ka kira Alhaji Amin ɗin ne ka ji daga bakinsa, kar ya ga kamar mun takura masa ne Hajiya Surayya. Amma ai zai iya yiwuwa ya mance bai yi wa Afzal magana ba, ta faɗa, da wuya mu jira dai zuwa gobe. Yanzu a sallin Nazifa za ta sake kwana kenan, to ya muka iya Hajiya Surayya? Wallahi Nazifa ta cuci kanta, duk mai hali irin nata yana tattare kuwa da asara. Roƙa alfarma Nazifa ta sake yi gun securities ɗin, aka sake ara mata waya, ta kira Afzal, sai dai wayan nashi a kashe. Private number ɗin shi ta kira, nan ya shiga a karo na biyu ya ɗaga. Hello ya soma da cewa, ya Afzal ta kira sunan shi. Take ya gano muryarta, ya Afzal ka yi haƙuri. Kashe wayan yayi nan take ta sake kira, hakan ya gani ya ƙi ɗaga, daga ƙarshe ma kashe wayar yayi gaba ɗaya. Kwana Nazifa ta yi tana kuka ranar yayin da take nadamar biye wa Rumaisa da ta yi. Washe gari Afzal ya koma ofis wajejen ƙarfe 9 Daddy ya sake gwada layin Afzal, sai gashi ya shiga. Sai dai har ya tsinke Afzal bai ɗaga ba. Ta haka ya tura masa saƙo a kan cewa wai yana meeting ne, idan ya fito zai biya ta can a saki Amal ɗin, a saki Nazifan kai. Da misalin ƙarfe 12:30 Afzal ya wuce TH don duba Amal, sai dai yau ma nas ɗin ta ƙi barinsa ya shiga. Roƙonta ya yi ta yi kamar ba gobe, har sai da ya samu ya shawo kanta. Na ji zan yi maka hanya ka shiga, amma daga yau sai yau ba za ka sake shiga ba, in dai ba wani appointment ne da kai ba. Eh, ɗazu mahaifiyarta ta fice, Papi fa ya tambaya, shi ma tun safe ya zo ya leƙa su ya koma, dama shi ma ba a nan yake kwana ba. Okay ya ce, mu je in kai ka. Bayan ta ya bi, ta kai shi ɗakin Amal, sai ka yi sauri, kai ya gyaɗa mata yayin da ta juya ta fice. A hankali ya buɗe ƙofa yana leƙa ciki, a kan gado ya tarar da Amal tana kwance. Ciki ya ƙarasa ya mai da ƙofa inda ya tabbatar da bacci take yi. Kujera ya je ya zauna a gefenta yayin da hawaye ya shigo masa ido. Wai yau kwana 3 kenan bai sanya ta a cikin idonsa ba. Hannunta ya ɗaga ya sa a cikin nashi yana murzawa a hankali. Ki yi haƙuri Amal, ina mai baki haƙuri, ya shiga bata haƙuri. Har nan baccinta take. Ya shiga shafa fuskar nata a hankali, yayin da wani wutar santa da tausayi yake sake zubuwa a cikin zuciyar shi. A hankali ya sauke hannunsa a kan cikinta, yana shafa wai bebinsa, gani yake kama a mafarki wai Amal na ɗauke da cikinsa. Ya kai kusan minti 10 zaune yana kallonta da hannunsa a manne a cikin nata har a nan cikin bacci Amal ta ɗan motsa hannunta da ke kan gado, ta ɗaga don ajiyewa a kan cikinta, inda ya sauka a kan hannun Afzal. Gam ta riƙe hannun nasa yayin da ta ci gaba da baccinta. Minti 5 a gaban Afzal ya yi tunanin komawa gudun kar Mami ko Papi su zo su iske shi. Hannun nasa ya shiga janyewa amma ya kasa don yadda Amal ta ƙanƙame shi, gashi baya son ya tayar da ita. Ya zai yi? Hannun nasa ya ci gaba da ƙoƙarin cirewa amma ya kasa, wanda da ƙarshe sai da Amal ɗin ta farka.
A hankali take buɗe idanunta har ta sauke su a kan shi. Ba ƙaramin razana ta yi da ganinsa ba. Kaɗan ya rage ba ta sa ihu ba, shin har ya aka yi ya shigo ciki? Ta ɗauka nan ba a shigowa sai an san da zuwan mutum ake barinsa ya shiga, to ta yaya ya shigo? Amal ya kira sunanta a hankali cikin wani irin salo. Hannun nasa ta sake da wuri, ta shiga kalle-kalle cikin ɗakin tana neman mami. Baby na, ya sake kiranta lokacin da ta kawar da kanta gaba ɗaya daga kallon shi. Amal, don Allah ki juyo da kanki ki kalle ni. Sai dai kamar ba da ita yake ba. Amal, ki yi haƙuri, don Allah ki yafe min akan abubuwan da na yi miki. Yanzu na gane Nazifa da Safiya ne ke bayan komai, don Allah ki yi haƙuri. Maganar da nake miki yanzu haka ma na miƙa su ga hukuma a hukunta min su. Ba zan taɓa yafe musu akan abin da suka yi miki ba. Yau kwanan su 2 kenan a sel. Mamaki sosai kalamansa suka sanya ta, a kanta har ya kai su police station. Sai dai ta shiru bata ce komai ba. Amma dan Allah ki yi haƙuri. Ban taɓa zaton cewa zan gano da sa hannun Nazifa a kaɗekin da ake ba, amma sai gashi ƙiri-ƙiri ita ce ma ta zaɓi yin hakan. Ba zan iya rayuwa ba ke ba Amal, kin fi kowa sanin hakan. Don Allah ki yi haƙuri. Hannunsa ya ɗauka ya ajiye a kan cikinta. Hakan ne kawai yake tunanin zai sa ta yin magana. Ai kuwa ba shiri ta cire, ta ce kada ka sake taɓa ni. Ta sanar da shi ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. Ya ce na gode da kika yi min magana. Yau ko ba komai yau zan iya yin bacci tun da na saurari muryarki, na gode sosai. Nan ma shiru ta mishi. Ya ce baby na, me isa baki gaya min kina ɗauke da ciki ba? Mamakin yadda aka yi ya gano tana ɗauke da cikin take, wa ya sani ma ko wannan nas ɗin ce ta gaya mai. Baby na, ganin kike kamar in kin faɗa min zan ce ba baby na ba ne ba ko? Amal, ba zan taɓa neman yi miki haka ba, ba zan ce kina cutata ba Amal. Kawai dai na yi tsammanin coursemate ɗinki ne kike shigowa da su abokan karatu, ba wai zargin ki nake a lokacin ba. Kuma ko lokacin ma da na ga kina haɗa kaya, ban ɗauka shirin yaji kike yi ba. Allah na ɗauka ɗakin ne gaba ɗaya kika canja, sai na tunanin ko so kike ki tare zuwa ɗaya ɗakin. Gaba ɗaya don ban san lokacin da kika tafi ba sai washi gari da na leƙa ɗakin ki ne na ga ba nan. So take ta ce masa me yasa bai kira ta ba to, bayan da ya ga bata nan ɗin sai ta ga kuma ba amfani tunda ba komawa gare shi za ta yi ba. Ina cikin fushi ne shi yasa ma kika ga ban kira ki ba, na ji daga gare ki, amma ba wai hakan na nufin ba na son ki ba ne ko kuma na yi hakan ne don nuna isa ko don in wulaƙanta ki ba. Amal, sanin kanki ne ba zan taɓa yi miki haka ba, ina son ki, ina girmama ki. Don haka ba, duk abin da ya faru ya riga ya faru, na san ni mai laifi ne, na san na yi kuskure, na san ban kyauta miki ba. Ki yi min uzuri don Allah. Ki bani dama in yi miki bayanin duk abin da na sani. Wallahi duk sharrin Nazifa ne ya sa duk muka kawo cikin wannan halin, don Allah ki yi haƙuri. Ya ci gaba da cewa Amal, me yasa ba za ki yi min magana ba? Yana tambayar ta. Bayan dogon shirin da ta yi, shirinta a gare shi ba ƙaramin tashin hankali ba ne ba. Ya zama dole ya haƙura ya ba ta lokaci da take buƙata har zuwa lokacin da za ta wuce. Tabbas mutum ya guji fushin mai haƙuri. Ko da wasa bai taɓa tsammanin Amal za ta yi mishi fushi haka ba, sai dai bai ga laifinta ba ko ɗaya, saboda shi ya tura ta har bango. Idan da wata ce, da tun ranar da ya kora ta ma daga ɗakinsu za ta yi mai fushi, amma duk da hakan ba ta fasa yi mishi ladabi ba. Saƙo ya ɗauka a cikin takarda ya tanadar mata ya zare daga aljihunsa ya ajiye mata a kan gadon daga gefenta, sannan ya miƙe ya ce to shikenan na tafi, Allah ya ƙara miki lafiya. Zan jira har lokacin da zaki sako daga fushin da kike. Ba dan yana so ba ya miƙe ya fice, juyawa da Amal za ta yi ne. Hawaye ya tsiyaya daga ɗaya idon nata, tabbas har yanzu tana son yaya.
Amma idan ta tuna da abin da ya mata sai ta ji gaba ɗaya ya fitan mata a rai. Kuma ba ta fatan ta koma cikin gidansa saboda ta riga ta je bango. Gyara kwanciyarta da ta ce za ta yi ne ta ji ƙarar takarda, a hankali ta mayar da idonta wajen nan. Ta ga envelope ce ya ajiye mata, da hannunta ɗaya ta zazzage ta tarar da kuɗi ne da dama a ciki. Da hannunta ɗaya ta ƙirga su, ta ga 50,000 ne, sannan ta mayar ta ajiye gefe. Ko da Afzal ya shiga cikin mota ya kasa kunna injin motar. Bai ankara ba kawai ya ji hawaye na tsiyaya daga idonsa, yau ina zai saka kanshi? Ya zai rayu idan ba Amal a kusa da shi? Gani yake idan har bata dawo a gare shi ba zai mutu, saboda zuciyarsa ba za ta iya jure rashinta a kusa da shi ba. Da ƙyar ya iya kunna mota ya koma ofis. Ƙarfe 4 daidai ne ya gama aikin da zai a ofis. 4 na yi ya tashi, gaba ɗaya ya mance da Hindima, sai yanzu ta faɗo masa a rai. Gidan Nazifa ya biya inda ya same ta a kwance a ɗakinta tana bacci. Tashinta ya sannan ya kira direban Amal da ya kai ta gida bayan sallamarta da ya yi. Tana isa gida ummansu ta rungume ta. Tun jiya dama take kuka, har zuwa yanzu da ta je ta duba Safiya. Dama tun farko ita bata goyi bayan kawo su birni ba don gudun sharri irin wannan. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin mai suna Rana Ɗaya. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.